Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Sanas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bikin Sajida da Aiman ya taho gadan-gadan don tuni an haɗa lefe, kaiwa ne kawai ba a yi ba. Ta ɓangaren Sabina kuwa bata san komai game da bikin ba, hasali ma satin ta 2 a gida ta ƙi fita ko ina saboda tsoron kar Alhajinta ya sace ta a karo na biyu. Yau kuwa Aiman yana gida bai fita ba, bayan ya gama waya da Sajida kan yadda za a tsara abubuwan biki, kawai zuciyar shi ta fara saƙa masa cewa ya kira Salima ya ji lafiyarta. Da farko kam kamar ba zai kira ba, saboda baya son ya ɗaga mata hankali don wataƙila ta manta da shi, tunda ya ce ta manta shi, amma zuciyar shi sam ta kasa daurewa. Lambar ta ya lalubo ya yi dialing tare da karawa a kunne. Ɓangaren Salima kuwa tana zaune a falo su uku. Mahmud ya yi tagumi, Bahijja kuma tana rarrashinta tana ta kuka don har lokacin mutuwar Mamma jinta take yi kamar sabuwa, musamman da ya kasance ko gawarta bata gani ba. Wayar tana ringing, Bahijja ta miƙa mata ta ce, "Anty, number ce, wataƙila gaisuwa za a miki." Muryarta a dashe da ƙyar ta iya cewa, "Ba zan iya ɗaukar waya ba." Ita ma Bahijja kuka ta fara yi tana faɗin, "Dan Allah anty, wa zai so mu? Ya za mu yi? An bar mu mu kaɗai a gidan nan. Na san babu mai ƙara waiwayen mu. Mamma daman ta ce ko bayan ranta kar mu bar gidan mahaifinmu, sai dai in aure ne zai fidda mu, dan ba ta son mu rabu," cewar Mahmud wanda shine ƙarami amma ya fi su dauriya. A karo na uku kiran ya ƙara shigowa, Mahmud ne ya ɗaga cikin sanyin murya ya yi sallama. Shiru Aiman yayi, shi ma Mahmud bai ƙara magana ba. Salima fa tana kusa? Eh, amma gaskiya ba za ta iya ɗaga waya ba. Mene ya same ta? Babu komai. Ka ce mata Aiman ne, please. Ɗan cire waya yayi daga kunnensa sannan ya ce, "Anty, wai Aiman ne." Mahmud, katse kiran kawai, kai blocking number. Aiman ɗin yana ji, kafin yayi magana ya ji kiran ya katse. Da mamakin sa yana ƙara kira ya ji busy, ma'ana an yi blocking number shi. Kai ya dafe tare da lumshe ido. Baka yi adalci ba, dole ta ji babu daɗi. Ka yi alƙawari ka saɓa, kamata yayi a ce ka yi mata bayani dalla-dalla, ba wai ka tura mata text kai tsaye ka ce ta rabu da kai ba. Wata zuciyar ta ce masa hakan. Kuma na ji kamar tana kuka, ya furta a fili sannan ya miƙe tsaye. Driving yake kai tsaye Zurat ya nufa gidan Asma'u. A ƙofar gate ya yi parking ya fita, ya yi knocking sannan ya tsaya jiran a buɗe. Mijinta ne ya buɗe ya fito, miƙa masa hannu ya suka yi musabaha sannan ya ce, "Dama akwai wata Salima ta zo nan, so ko tana nan?" Ayya, to shigo ciki mana saboda rana. Bai Musa masa ba suka shiga. Main falo ɗinsu ya kai shi ya ce ya zauna. Shi kuma ya shiga ciki, sai kuma gashi sun fito tare da Asma'u. Faran-faran suka gaisa sannan ya sake tambayar ta Salima. "Ai Salima ina tunanin ta yi sati 2 rabonta da Kano. Tana Bauchi, na yi tunanin ka san ta tafi. Bata faɗa min komai ba." To, kenan baka san rasuwar mahaifiyarta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban ji ba ko da wasa. Yaushe ta rasu? Ranar da kuka yi za ku kai ta baka zo ba. Ta ce min ka tafi Abuja. To da tun a ranar da daddare za ta tafi na hana ta. Ashe dai babu rabonta ga gawar mahaifiyarta don a daren ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rahama, ya sa can ta fi mata nan, ya ji ƙan dukkanin musulmi baki ɗaya. Amin ya rabbi, bara na tafi. Ka tsaya ka sha ko ruwa ne. Kar ki damu, na gode. Har mota mijin Asma'u ya raka shi sannan suka yi sallama ya tafi hankalinsa a tashi. Tunda har Salima ta ƙi faɗa mai rasuwar mahaifiyarta, to tabbas tana fushi da ni ne sosai. Ya ajiyar zuciya sannan a zuciya ya sake faɗa, tabbas ban kyauta ba, da na kai ta Bauchi a ranar da ta ga mahaifiyarta kafin ta rasu, ko da ko unconscious ne, at least ta ganta. Sai da ya tsaya ya sayi wani SIM ɗin, amma ko da ya kira tana jin muryar shi ta katse, yana ƙara kira ya ji ta doka shi a blocking. Haka ya haƙura ya ci gaba da gudanar da al'amuransa duk da baya da wani sukuni, gashi baya da address ɗin Salima bare ya ji. Tana sanye da riga da wando as usual, ƙananan kaya ne kuma sun kama jikinta. Jaka ta ɗauka ta rataya sannan ta ƙara kallon kanta a madubi. Ita kanta ta san ta rame. Ta ɗauki glass ta zuba a ido sannan ta fita. Key ɗin motar ta yana hannunta. Sammani ta ƙwalla kiran a farfajiyar gidan. Da sauri matashin saurayin ya ƙaraso ya rusuna. "Ina fatan ka wanke min motar da zan fita da ita."
Eh Hajiya. Bata sake cewa komai ba, hannu kawai ta kaɗa alamar ta gama da shi. Da ƙafa ta ƙarasa fat ɗin mama. Yau kam zama ta yi kan kujera ta naɗe ƙafa kamar yadda ya zame mata jiki. Mama na fitowa ta ɗan ja baya, har tsoron ganinta take don a gaban kowa take wulaƙanta ta. Jikinta a sanye ta samu guri ta zauna, ita kuma Sabina tana binta da ido. Aure nake so, shine abin da ta faɗa tana kallon mama. Shiru tai har sai da Sabina ta ƙara cewa, mama, aure nake so. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ki kawo duk wanda kika ga ya miki, to za mu baki shi a matsayin miji. Sa'id, Sa'id nake so mama. Kallon take yi dan tana jin haka ta san tabbas Sabina yau ta shirya shuka mata wulaƙanci. Sabina, kar ki ce komai. Matuƙar ba Sa'id za ku bani a matsayin miji ba, ni sai kun nemo min Sa'id na aura. Wa kuke tunanin zai aure ni a halin yanzu sama da Sa'id? Amma sanin kanki ne Sa'id baya raye. Wani irin kuka ta fashe da shi, ita kanta mama sai ta ji kukan ya soke ta. Dan yadda take rero shi gwanin ban tausayi. Bayan ta gama kukan tana share hawaye ta kalli gefe ɗaya ta ce, Sa'id ɗina, ina fatan kana cikin kwanciyar hankali a cikin kabarinka, kuma ina fatan Allah ya saka maka abin da aka maka. Ba zan taɓa yafe masu ba, kuma har yanzu ban ɗauki fansar abin da suka mana ba. Sun cutar da mu, amma ba komai, kar ka damu, akwai Allah. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye. Ta kalli mama da ta sunkuyar da kai tana kuka. Baki fara kuka ba tukun. Tana kaiwa nan ta fita. Kai tsaye biyu ke ta nufa. Yau ba ta da lecture, amma abin take ji a ranta dole ta je ta juye shi. Da ƙarfi ta tura ƙofar ta shiga. Kai tsaye ta je ta damƙi wuyan Sajida tare da bata kyakkyawan mari. Mutane aka fara bata haƙuri, kuma da ƙyar aka ɓamɓare hannun Sabina daga wuyan Sajida. O ashe ke bayan iskanci har kisa ma kin iya? Sajida ta faɗa tana kallon ta. Cikin faɗa tana hura hanci tana watsa hannu take faɗin, munafuka, wato zaki auri Aiman, kina ta shiri jibi zaki koma gida saboda saura sati 2 biki. Dariya ta mutanen da suke tsaye ma kallon mamaki suke wa Sabina, duk da cewa yawancinsu sun san wace ce ita. O wai dama akan yayi Aiman kike wannan ɓaɓatun? Sajida ta furta tana dariya sannan ta ci gaba da faɗin. To bikina da shi saura kwana 13, baki ƙarya ba, kuma na san dama zaki sani tunda kina da ƙananan 'yan iska da suke miki bincike. Sai dai na yi mamaki da bai faɗa miki ba, duk da kina ta nace masa kamar cingam. Sabina ta ƙara tahowa gadan-gadan za ta dake ta, mutane na shirin ƙara riƙe ta, ta yi saurin cewa kar ku taɓa ni. Ta ɗan ja da baya sannan ta ce, bari ki ji, idan na so wallahi ba za a yi auren nan ba. Na san kaɗan daga cikin aikinki ne, cikakkiyar 'yar bariki. Sai dai kuma duk fitsararki baki fi ƙarfin Allah ba, kuma banda abinki me yaya Aiman zai yi da 'yar iska irin ki? Ya so ya shirya ki ne kuma kin ƙi shiryuwa, shi yasa ya ƙyale ki. Ƙarya kike munafuka, ke dai kawai kin nace masa ne. Kuma dole aka masa zai aure ki, ba wai don yana son ki ba, kuma wallahi baki isa ba. To bari na tabbatar miki auren soyayya za mu yi da shi. Waya ta ɗauka ta kira namban Aiman ɗin, yana ɗagawa ta saka a handsfree. Yaya na, wai da gaske tare kake da wannan Sabina kuma ita zaka aura? Wani maƙaryacin ne ya faɗa miki haka? Ka san magana ba ta fiye ɓuya ba, kar ki yarda da jita-jitan mutane, duk suna yi ne don su haɗa mu faɗa. Yaushe za ka zo? Ta faɗa cike da shagwaɓa. Zan zo anjima da yamma, Allah ya kawo min kai lafiya. Tana katsewa ta fashe da dariya. To kin ji fa. Baya ta taki sai abu wani sarkin. Mutane nan suka fara dariya ana bajewa, ita ku Sabina ta yi mutuwar tsaye a gun. Malama, idan kin gama tsayuwar ki fitar mana daga ɗaki. Shine abin da ta iya cewa sannan ta fita. A cikin mota kuwa zuke gilas ta yi, ta sha kuka tamkar ranta zai fita. Sai ta shafe kusan awa guda a cikin motar sannan ta ja ta zuwa gida. Bata bari masu aikinta sun gane halin da take ciki ba, ta shige cikin ɗakinta, ta buɗe closet ta ɗebo mayafanta ta fita can wani ɗakin nata wanda fanka ne a ciki. Sai ta saka kujerar dining sannan ta saka stool ta taka ta hau sama ta ƙulla mayafan har suka zo saitin wuyanta, ta kama har za ta ƙulla a wuyanta kawai ta fasa. Kuka sosai ta sake yi a gun, ta san idan ta kashe kanta wuta za ta shiga, shine dalilin da yasa ta fasa. Ya Allah, ka ɗauki raina a yau, Allah ka sa in mutu in huta da masifar wannan duniyar. Kwanciya ta yi a gurin tana shashshekar kuka har bacci ya ɗauke ta ana. Murmushi take ta yi ya kasa gane na mene, me ke faruwa ne na ga kina ta murmushi?
Yau wannan yarinyar ta zo har da mari na. Wa kenan? Sabina mana. Shi yasa ai na kira ka a gabanta don ta gane cewa haukan banza take. Shiru kawai yayi, ya kasa cewa komai. Ba su yi wata hira sosai ba saboda hankalinsa a tashe yake sosai. Yana mata sallama kai tsaye ya nufi gidan Sabina. Masu gadi sun san shi, don haka ba su hana shi shiga ba. Ya daɗe zaune a falonta. Ya dafe goshinsa, ya rasa me ke masa daɗi. Ga case ɗinsa ne ma, ga na Sabina, ya rasa da wanne zai ji. Me ya kawo ka gidana? Ya ji muryarta ba tare da ya san ta fito ba. Ya ɗago kai yana shirin yi mata magana, ta yi saurin dakatar da shi da faɗin, "Babu abin da za ka faɗa min, munafiki." Ta faɗa tana fashewa da kuka. "Ni ke cewa munafiki?" Ya faɗa cike da mamaki. "Na faɗa maka, kai munafiki ne. Ka ce za ka aure ni, ashe daman ƙarya kake, yaudara ta kake da munanan kalamanka. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Hannu ya saka ya ɗauke ta da mari. Ta riƙe kuncinta cike da jin zafin marin. Ke har kin isa ki tsaya kina faɗa min maganganu? Hannunta akan fuskarta ta ce, "Lallai haka duniyar take. Da a ce wanne ya mare ni ba kai ba, wallahi da sai na ƙasƙantar da shi. Amma kai ba zan iya maka komai ba saboda kai ne ka fara sona a duniya." Ta ƙara fashewa da kuka tare da zama kan kafet. Shi ma sai a lokacin yake tambayar kanshi me yasa ya mare ta. Amma ya haka ne don ya koya mata hankali kar ta raina shi. Wallahi dan dai idan na kashe kaina wuta zan shiga. Yau da babu abin da zai hana ni kashe kaina. Na tsani wannan duniyar. Babu mai sona a duniyar nan har iyayena da suka kawo ni cikinta. Babu wanda ya fi ni son ki a kaf faɗin duniyar nan, kuma kullum cikin addu'a nake Allah ya shirye ki. Ta ji muryar mama. Me yasa kika shigo min part? Ki fita ki bar min. Wallahi na tsane ki, kuma duk abin da ke faɗa ƙarya kike yi. Kin fi son duniya fiye da ni. Sabina, me yasa baki da hankali? Me yasa baki san yadda zaki faɗi magana ba? Ban iya ba. Malam, babu ruwanka. Ka fita a harkata. Ka ji na faɗa ma. Idanunta sun juye sun canza launi. Kana ganinta ka san bata cikin hayyacinta. Kallon mahaifiyarta yayi ya ce, "Kar ki damu, in bari ta wuce. Ni kawai ku fitar min daga gida. Bana ƙaunar ganin ku ko kaɗan. Mu kuma muna ƙaunar ganin ki. Dan Allah kai min alfarma ka ɗauke ta. Dan wallahi matuƙar Alhaji Muhammad ya zo, to zai fitar da ita daga ƙasar nan." Waye Alhaji Muhammad? Ina ruwanka? Me ya shafe ka da rayuwata? Ke kuma ki daina min shishshigi. Shikenan Sabina, zan fita daga gidanki. Ki sani idan na tafi ba zan ƙara dawowa ba, kuma ba za ki ƙara ganina ba. Yana kaiwa nan ya juya ya fita. A ƙofar part ɗin ya ci karo da mahaifinsa. Yana shirin shigowa. Cak ya tsaya suna kallon kallo. Yaya Aiman, don Allah kar ka tafi ka bar ni da shi. Wallahi zai cutar da ni. Shi ne mutumin da ya ɓata mini rayuwa. Idanunsa gaba ɗaya sun fito. Kallon kallo suke kafin ya ce, "Aiman, ashe matan banza kake bi? Kai kuma kana bin 'ya'yan cikinka? Kai ne ka fara neman Sadiya, kuma kai ka lalata Sabina? Allah ya isa tsakanina da ku, kun raba ni da iyayena, kun min banzan riƙo. Babu abin da na mora wanda zai taimake ni a lahira sai a dalilin Sadiya." Murmushi ya yi sannan ya ce, "To ai Sabina ta wuce, kuma babu wanda zai raba ni da ita saboda da bazata take taka rawa a garin nan. Kuma yanzu haka ma na zo ne in tafi da ita can Cyprus." Baka isa ba, kai fa renona ne, kuma babu abin da ka isa kai, dan har yanzu da ni kake tunƙaho, iliminka duk wani abu naka ni ne sila. Juyawa yayi securities ɗin da ke bayan shi ya ce, "Ku kama min ita ku saka a mota." Jin haka ya sa Aiman fuskar hannunta suka ruga da gudu. Mota ya buɗe suka shiga ya ja a guje, gate daman tuni an buɗe ya fita. Gudu yake suna bin sa a mota, hankalinsa a matuƙar tashi. Allah ya taimake shi traffic baya tsayar da shi sosai. A haka har suka fita daga garin Kano. Idan traffic ya tsayar da su kuwa su tsaya, idan an buɗe su wuce. Sai da ya tafiya ta fi ta awa 2 tsakanin shi da Kano, amma ba su daina bin shi ba. Kawai ya yanki daji. Suka yi ta shiga sarƙaƙiya har motar shi ta samu matsala. Ganin za su cin masu ne yasa suka sauka suka ci gaba da gudu da ƙafa, su ma can suka fito. A haka suka shiga daji mai cike da sarƙaƙiya. Da suka yi gudu suka tabbatar sun tsere masu, sai suka fara tafiya. Daga shi har Sabina a gajiye suke. Yamma ta yi sosai suna neman titi sun rasa, ga yunwa ga ƙishi, har ta fara galabaita saboda ta daɗe bata ci abinci ba. Ganin ta gaji ya saka ta tsaya tana mayar da ajiyar zuciya, ta riƙe cikinta, duk ta haɗa gumi.
Sabina, ki daure mu ci gaba da tafiya ko Allah zai saka in ga mota na. Gaskiya na gaji kuma yunwa nake ji. Haƙ bai ƙarasa maganar ba saboda kulki da aka doka masa aka ya zube a nan. Ganin haka ya sa ta tashi ta bawa rigar ta iska ta riƙa gudu. Ita kanta ta yi gudun da bata taɓa tunanin ta iya shi ba. A cikin wasu ciyayi masu duhuwa ta ɓuya. Tana jin maganar ɗaya daga cikinsu yana faɗin ku bincika ko'ina. Ta toshe bakinta tana hawaye. Har dare yayi tana gurin kafin ta daina jin motsin kowa ta fito. A galabaice take tafiya tana ƙoƙarin gano inda Aiman yake. Ga babu ko hasken farin wata sosai a gun. Wani abu kawai ta ji ya soke ta. Ta ƙwalla wani ƙara mai gigitarwa a take a gun ta zube. Ofisa, ya ake ciki? Umma ta furta cike da tashin hankali. Muna bincike kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu don har yanzu ba mu gan shi ba. Sai dai motar shi da muka samu. Mun bi sawu, mun ga takalmin shi, mun ga takalmin mace, amma dai har yanzu ba mu da tabbacin inda yake. Sai dai muna ta bincike a ƙauyukan kusa da dajin. Sajida ta fashe da kuka tare da durƙusawa ƙasa a farfajiyar gidan Hajja. Amma kana ganin binciken ku zai iya kaiwa har wani lokacin? Baba Murtala ya yi magana.
To ba mu sani ba dai, sai yadda hali yayi. Ku dai ku taya mu da addu'a kawai, sai kuma abu ɗaya. Ina son in san waye mutum na ƙarshe da suka haɗu da shi a ranar. Sajida ta miƙe tsaye tare da faɗin, ni dai ya zo gurina a ranar, amma bai fi minti 30 ba ya tafi saboda ya ce yana da wani uzurin. Ƙarfe nawa kuka rabu? Misalin ƙarfe 4:30. Ba damuwa, insha Allahu za mu yi iyakacin iyawarmu. Idan da buƙatar tattaunawa da wani a cikin ku to za mu neme ku. Sallama ya yi masu ya juya ya tafi. Umma ta goge hawaye, Hajiya ku salati kawai take yi. Ranar Sajida a gidan Umma ta kwana, kuma kwana ce tana kuka. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi. Ɗan dus ta fara gani kafin idanunta su ware. Ta fara ƙarewa ɗakin kallo kafin ta miƙe zaune. Ɗakin kara ne bukka. In take kwance ma gadon kara ne, irin wanda ake amfani da shi a rugage. Abubuwa da suka faru ne suka riƙa dawo mata, ta tashi da sauri ta fita tsakar gidan. Matar da ke zaune tana damun fura. Ita ta ɗago kai ta kalle ta kafin ta ce, alhamdulillah, kin tashi kenan. Mai gida, mai gida, fito, ta tashi wannan yarinyar. Ina yaya Aiman? Ta furta hankalinta a tashe a daidai lokacin dattijon ya fito daga bayi, hannunsa riƙe da buta. Da ƙyar suka lallaɓa ta zauna. Sannan suka bata labarin maciji ya cije ta, kuma yau tsayin wata guda tana jinya. Saran maciji ne kawai zai saka ni jinyar wata guda? Ta furta muryarta tamkar za ta yi kuka. Ni ma ban taɓa haɗuwa da irin wannan macijin ba sai a kanki, dan ba mu taɓa tunanin za ki tashi ba. Kana nufin wata ɗaya ina kwance a nan? Yaya Aiman fa, tare muke da shi, dan Allah ka taimaka min. Mu a nan muke rayuwa, kuma kin ga nan bayan gari ne, amma zan kai ki cikin gari, sai a tambayi ko yana can. Da ƙyar ta iya shan furarsu, ta yi wanka, aka bata kaya riga da zane bulu na Fulani. Ita kanta wani iri take jin kanta a cikin kayan, dan ta manta rabon da ta yi irin wannan shigar. Washe gari, tun da wuri suka shirya zuwa cikin gari, mamakin rayuwa irin tasu take, su kaɗai suke rayuwa cikin wannan dajin. Sun ɗan yi tafiya mai nisa a gonaki kafin su isa cikin gari, wanda shi ma garin ƙauye ne sosai. Kai tsaye suka isa fadar mai gari. Bayan an yi masa iso, mai gari ya tambaye su ko mene ya kawo shi cikin gari. Akwai wani saurayi kwanaki wasu 'yan ta'adda sun biyo shi har suka doka masa wani abu. To shine muke tunanin ko yayo nan. To gaskiya bamu ji labarin wani baƙo wanda ya zo garin nan ba. Dan duk baƙon da ya zo garin nan sai an fara kawo shi nan. Gaba ɗaya ƙwalla ta cika idanunta. Har za su miƙe su tafi sai wani dogari ya ce, ranka shi daɗe, amma akwai wani baƙon mahaukaci da yake zaune a layin wanzam. Dan mutane da dama sun ce ba su san shi ba. Mu je in gani dan Allah. Ta furta hankalinta a tashi. To ka tashi ka raka su sai su gani ko shi ne. To ranka shi daɗe. Suna tafiya gaban ta yana faɗuwa har suka ƙarasa gaban bishiyar. Yana zaune yana ta wasa da ƙasar gurin. Suman tsaye tai tana kallon shi kafin ta fashe da kuka ta durƙushe a gurin. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna like a dukkanin videos ɗinmu. Sannan kuma za ku yi ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.